Jama'a, salamu alaikum. Wannan bidiyon ta président ce, kuma sunanta, takenta shine kukan talaka. Excellence Monsieur le Président, ka taimaki talakawanka, suna cikin wani hali. Talakawanka kuma wa'anne masu ƙoƙarin ci da masu ƙoƙari su ci halal insu, su nema ma kansu, su yi tsaye. Monsieur le Président, talakawanka ba ragwagi ba ne ba. Talakawanka sun yi amanna cewa ka zo ne don shahe musu hawaye, kuma suna gani duk irin abin da kake yi. Shi yasa duk abin da ya taso na talakawa, ba mu da inda za mu kai kuka mu sai wurin Allah, sai wurinka. Excellence Monsieur le Président, yau zan magana akan zinariya. Monsieur le Président, akwai waɗansu mutane waɗanda daga an ba su permis za su kori mutanen da su suka gano wurin, su suka gano inda zinariya take, sa'an nan su dinga mai da mutane ma'aikata. Nan za ni ba da misali jiha biyu, jiha Agadez, jihar Maradi. A jihar Agadez muna da Salibus. Labarai sun nuna mana cewa bai taɓa kora kowa ba. Salibus suka ce har zina ha mutane yake bari masu rijiyoyi su dinga biyan pourcentage. Inda ko muke samun labarin wani kamfani wanda al'umma da harko suka gano zinare har aka yi ta aiki, da ƙarshe ya samu permis, ya kora mutanen, ya maida su masu albashi. Yan me albashin? In ka zo ka yi aiki, akwai pourcentage inda ake baka. Mai rijiyoyin duk sun ƙwace. Excellence Monsieur le Président, wannan pratique ce waɗanda mutane suke so su dinga yin ta akai akai. Yaushe talakawa za su je su shiga daji su yi aiki har su gano wurin, har su raya wurin, har a gane ke ce akwai zinariya? Dan rashin imani wasu mutane, in suka samo permis na wurin, sai su kori kowa da kowa, su mai da wurin kamfani, sai dai mutane su dinga aiki ana ba su wani dan pourcentage na wani abu. Ok, mun ga Salibus, an ba mu misali na Salibus. Mutane sun ce da dama ya bar musu rijiyoyinsu, sai dai su dinga biyan wannan abin da ake biya, buhu 2 ne ko buhu na ban sani ba. Amma su ko sauran kamfanin nan, ɗaya daga cikinsu ya kore kowa da kowa, ya kore kowa, sai dai a dinga guntsura ma mutane, wai in kun zo kun yi aiki, in aka samu gram nawa, kuna da gram nawa. Ok, wa'annan mutanen su suka samo ainihin wurin, suka yi ta aiki har aka gane akwai zinariya ga wurin. Excellence Monsieur le Président, wannan kuka ne muke kaiwa na al'umma, na talakawanka, wanda kenan suna haɗuwa da irin wannan ƙalubalen. Don haka ba mu da inda za mu kai kuka wurin kowa sai wurin Allah, sai wurinka. Kuma ga saƙo ne na al'umma, na talakawa masu ganin cewa ka zo don share ma al'umma hawayensu, kuma kana yi, kuma suna gani. Shi yasa aka ɗauko ga kukan, kuma muka ce za a tura ma shi, ka ɗauki matakan da suka dace. Mun san sarai duk abin da ka ji labari inda za a cutar da talakawa ba ka taɓa yarda ba. Monsieur le Président, wannan kuka ne na talakawanka masu ƙoƙarin aikin zinariya. La famille, mai magana Peace.
Jama'a, wata sabuwa, wata zabuwa daga fadar gwamnatin Niger, Ali Lamine Zeine. Premier Minister ya ba wa kwamiti mutanen da aka wakilta da za su ta Benin su yi bincike, su duba, su gani, su yi shawara. In sun duba, su zo su kawo ma gwamnatin Niger ta yi shawara akan binciken da suka yi don buɗe boda. Kwamitin an ba su ƙur'ani su rantse, ɓangaren musulmai waɗanda suka yarda da Alƙur'ani, suka yi imani da Allah, musulmai an ba su ƙur'ani, kowannen su ya rantse. Kiristoci an ba su Bibil su rantse, kowannen su ya rantse. Za su ta yi wannan aikin tsakaninsu da Allah da gaskiya, su je su yi bincike na gaskiya. Kar wanda ya karɓi kuɗi ko ya ji tsoron wani abu ko aka haɗa kai da shi don ba da labari na ƙarya ko don ɓoye wani rahoto wanda ba gaskiya ba. Kowannensu ya je ya yi rahoto tsakanin shi da Allah, ya zo kuma ya ba da labari na abin da ya tabbatar da shi da abin da ya gani. Binciken da gwamnatin Benin ta ce a je a yi, ta amince ma Nijar, ta yarda Nijar ta haɗa tawaga ta 'yan Nijar wanda ta aminta da su, su ta cikin Benin, su je frontière in Benin, su shiga Benin, su yi bincike, su nemi rahoto, su yi tambayoyi, su duba da idan su gano menene gaskiya al'amari na cewar tsakaninsu da 'yan ta'adda ko tsakaninsu da wata makalkashiya ko tsakaninsu da wasu mutane wanda suke son a ci amanar Nijar. Su bincika, sun amince, suka ce su ba wasu mutanen banza da wannan gwamnatin ta yarda da su a ci amanar Nijar. Don haka gwamnatin ta Benin ta ce ta amince don neman alfarma, don neman sasanci, don a buɗe wannan boda tsakanin Benin da Nijar. Wannan Gwamnatin Abdulrahman Tchiani ba ta yi wata wata ba, ta amshi wannan uzuri, ta amshi wannan ƙuduri, ta ce za ta tura mutane su je su yi wannan bincike. To wannan kwamiti gashi an shirya shi, an kuma ba su Ƙur'ani su rantse, musulman da suka yi imani da Alƙur'ani. An ba kuma Kiristoci Bibil su rantse, wanda suka yi imani da Bibil. Kowannen su ya rantsuwa da cewar zai je wannan aikin tsakanin shi da Allah. Mu ko da ba a ba su rantsuwa ba ma, muna iya yaƙinin cewar a tara mutanen nan mu musu jawabi, a tura malamai su je su zamna su musu huɗu ba, su musu jawabi kawai, su musu bayani, su sani sun ba su amana al'umma, su sani an ba su amanar jama'a, an ba su amanar ƙasa. Su tai su yi tsakaninsu da Allah, su duba al'amarin da yake tsakaninsu da Allah, su duba al'amarin da ke tsakanin ƙasa da ƙasar nan. In sun ga wani abu na cutarwa wanda ba su yarda da shi ba, wanda tabbas suka gane cewa lalle akwai wata makalkashiya ko akwai wani abu da ba su yarda da shi ba, su zo su ga iya gaskiya abin da suka gani. In suka tabbatar da cewa ba wani abu da suka gani, lalle ba wani abu na cutarwa da cutarwa da 'yan Nijar ga Nijar, su zo su gaya ma gwamnatin Nijar ta buɗe boda, ta yi tawakkal Allah. Allahu musta'ana, in ji shugaban ƙasar Sudan. Su sani CNSP, wannan abin farin ciki ne, abin murna ne da duk ɗan Nijar wanda ya san Nijar yake yi ma 'yan kasuwan Nijar. Idan an buɗe boda tsakanin Nijar da Benin, abin farin ciki ne ga al'ummominmu ga baki ɗayansu. Nijar da Benin da dadda alaƙa ce wadda ta juma ake yi, ta cuɗanni in cuɗanye ka. Kowa ya san ba wani ɗan Nijar wanda ya farin ciki da yankewa wannan zumunci. To amma shi abu komai yana da mafari, yana da kuma makari. Dalili ke kawowa. Duk abin da ka ga mutum, gwamnati mai zaman kanta ta zo ta nuna cewar a yanke alaka da wata ƙasa makwabciya, to wannan ƙasar lalle abin da ke da kwai tsakaninsu da wannan ƙasar ba ƙaramin abu ba ne ba. Don haka wannan juyin mulki ya kafa tarihi a Nijar. Wannan shugabanci na Abdurrahman Tchiani, kai, Tchiani ya shiga tarihi, ba za a mance da shi ba a duniya, ba za a mance da Tchiani ba a Afirka. Kai, Tchiani ya zama gwarzo. Ubangiji Allah sa wannan bincike a yi shi lafiya, a ƙare lafiya. Allah sa a samu sakamako mai kyau. Akwai ayyuwa na sa rai da muke lalle za a buɗe wannan boda tsakanin Nijar da Benin, insha Allah. 'Yan kasuwan mu ku shirya, kwanan nan ku shirya, masu kuɗi ku shirya, ma'aikata ku shirya. Murna talakawa tsakanin Nijar da Benin, zumunci zai dawo irin na da, za a kulla alaka, za a dawo da relation, zumunci da alaka da ake yi ta kasuwanci, ta abubuwa da ake yi, wanda zumunci ne Allah ne ya haɗa shi tsakanin mu da ku. Halshi da haƙori ma ana sabawa a shirya. Don haka wannan abu muna fata Afirka mu ta yamma, Allah ya sa shugabanninmu su gane, su haɗa kansu, su haɗa kai don ciyar da ƙasashen su gaba da ciyar da al'ummar su gaba, don kawo ƙarshen matsalolin da suke damuwa al'ummominsu da yankinsu. Ku dubu Turai, ku dubu Europe, ƙasa 42 sun haɗa kansu. Ku me zai hana ku haɗa kanku? Ku gane idan Allah, shugabanni ku shirya,